Ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da tausasawarsa ce ayyukan bayi suke gyaruwa, wanda da karamcinsa ne da kyautarsa ne burukanmu suke cika, wanda da nufinsa ne al'amura na rashin jin daɗi suke canjawa, wanda da yardarsa ne subhanahu wa ta'ala yake sarrafa ayyukan bayi, wanda shi ne masanin abin da ya ɓuya kuma masanin abin da ya bayyana, wanda shi ne ma'abocin ɗaukaka da karamci subhanahu wa ta'ala. Muna godiya a gare shi, godiyar da tafi nauyin duwatsu cikin sammai da ƙasai da cikin duk abin da yake tsakanin sammai da ƙasai ɗin. Godiya ta tabbata a gare shi subhanahu wa ta'ala a kowane yanayi da aka tsinci kai a ciki. Gare shi ne muke komawa, a gare shi ne makoma take. Salati da aminci i tabbata ga manzan tsira, shugaban manzanni, Muhammadu bin Abdullahi al-Qurashiyul Makki. Allah i salati a gare shi, Allah i tabbatar da aminci a gare shi sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu sani Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, ya ce: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Allah ya ce: "Wa ma asabakum", duk abin da kuka ga ya same ku a rayuwarku na rashin jin daɗi, to ku sani fa bima kasabat aydikum, saboda abin da hannunku ya aikata ne, kun saɓa wa Allah ne, shi isa kuka ga abin rashin jin daɗi. Allah ice wa ya'fu an kafir, yana yafe yawancin laifuka ma da kuke yi masa, baya kama ku da su subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki yake gaya wa annabinsa, badaɗinsa, shugaban manzanni, Muhammadu ɗan Abdullahi farin jakada, ice masa: "Ma asabaka min hasanatin famin Allah", duk abin da ya same ka na jin daɗi, na farin ciki, na kwanciyar hankali, ya Muhammadu, ka sani famin Allah, Allah ne ya riskar da kai wannan jin daɗi. Ice wa ma asabaka min sayyi'atin, duk abin da kuwa ya same ka na rashin jin daɗi wanda baka ji daɗinsa a rayuwarka ba, cututtuka da ƙamajika, rashin tsaro, zaluncin shugabanni, fa bima ya same ka min sayyi'atin, ice fa min nafsik, to wannan daga kai ne, ka tuhumi kanka, ka saba wa Allah ne. Wa arsalnaka linnasi rasula, mun tura ka zuwa ga mutane dan ka zama manzo, ɗan aikenmu zuwa gare su, wanda zai isar da saƙonmu na su ko kuma su bari. Wa kafa billahi shahida. A wannan aya ɗin, a wato ainihin Allah ya fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yana nufin mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da suka gani na jin daɗi, to daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. In suka ga saɓanin haka kuwa, to su sani sun saɓa masa ne subhanahu wa ta'ala. Idan Allah ya fuskantar da irin wannan magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to me tunaninka dangane da wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Mu sani ya ku ‘yan uwa masu girma, Imam Tabarani ya yi ruwaya daga Al-Hasanul Basri cewa Al-Hasanul Basri ɗin sami'a rajulan yad'u alal Hajjaj rahimahullah, ya ji wani mutum yana mummunar addu'a wa Hajjaju ibn Yusuf Saqafi, Allah ya masa rahama, lokacin yana shugaba, suna ganin ya zalunce su, ya zubar da jini, ya yi kaza, ya yi kaza, sai suka koma suna mummunar addu'a wa Hajjaju. Sai Al-Hasanul Basri ya ga wannan mutumi yana mummunar addu'a wa Hajjaju, shugaba a gare shi, sai Al-Hasanul Basri ya ce da shi: "La taf'al, Kar ka ringa yi wa shugabanka mummunar addu'a, kar ka yi wa Hajjaju mummunar addu'a. Innakum min anfusikum utitum, Allah ya kama ku ne da abin da kuka aikata a cikin kawunanku. Hajjaju uƙubar Allah ce a kanku lokacin da kuka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya turo muku Hajjaju ya ɗanɗana muku azaba a hannayenku. Innama nakhafu in uzila al-Hajjaju. Al-Hasan al-Basri ya ce, sani dai kaɗai mu abin da muke ji muku tsoro, in uzila al-Hajjaju, idan aka sauke Hajjaju daga shugabancin da yake kai, au mata, ko kuma Hajjaju ya mutu, ayyutawalla alaikumul qiradatu wal khanazir, Allah ya turo birrai da aladai su zama su ne shugabanninku saboda sabawa Allah da kuka yi. Wannan yake nuna mana ashe matsalar ba matsalar wane ya tafi ne wane ya zo ba, magana ce ta mu gyara tsakaninmu da Allah, mu daina saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka koma gare shi, muka yi ɗa'a ga Allah, muka rayu akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wanda muke ganin yana zaluntar mu ne yake kai, to zai canja shi ya zama mutumin kirki, ya yi mana adalci. Idan kuwa ba mu gyara ba, duk wanda muke ganin in ya zo zai yi mana adalci, to Allah zai yi amfani da shi ne ya kama mu, ya danƙe mu. Balma maganar Alhassanul Basari tana nuna idan fa wanda kuke zagi ɗin ya tafi, to wanda zai zo bayansa aswa'u minhu, wanda zai zo ne ya fi shi zalunci, ya fi shi muni, sai kun yi dana sanin gara ma wancan. Shi isa ice innama nakhafu, sani dai kadai mu abin da muke tsoro, in uzilal Hajjaju, idan aka sauke Hajjaju, au mata, ko kuma Hajjaju ya mutu, ayyutawalla alaikumul qiradatu wal khanazir, ya zama wa'anda za su mulke ku su ne aladai da birai. Ƙarshen lalacewa kenan. Alhassanul Basari ne ya faɗi wannan magana, wanda Alhassanul Basari magabaci ne, wanda tabi'i ne mai girma, sananne ne a wajen malamai da ɗalibai. Alhassanul Basari ici gaba da bayani yake cewa faqad ruwiya anna a'malakum ummalukum. Faqad ruwiya, tabbas an rawaito daga magabatanmu, magabatan wannan al'umma, suna cewa a'malakum, ayyukanku, wa ummalukum, su ne shugabanninku. Idan ayyukanku ayyukan rashin mutunci ne, to shugabanninku za su zama marasu mutunci. Tunda wato ainihin aya sunansa a'malakum ummalukum wa kama takunu yuwalla alaikum, yanda kuke haka Allah zai ba ku shugabanninku. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani cewa wannan irin wannan magana ta Alhassanul Basari da ta cewa idan ba a gyara ayyuka ba, aka ci gaba da saɓawa Allah da ƙetare iyaka da saɓawa koyarwar manzon Allah, ana jin tsoron in na yanzu ya tafi, wanda zai zo ya yi zalunci da ƙetare iyakar da ya fi na yanzu. Idan an faɗi wannan, ana faɗakar da mutane ne don su gyara ayyukansu, ba mummunan zato ne ake wa al'umma ba, ba mummunan fata ne ake wa al'umma ba, kamar yadda wasu wawaye suke zaton hakan. Idan an nusar da mutane irin wannan cewa ayyukanmu yana nuna in ba mu gyara ba, wanda zai zo bayan wannan zai iya zama aswa'u minhu, sai kaga suna wasu maganganu wa'anda idan ka kalli irin wa'annan zaka ga wato tuntuntuninsu a cikin ɗabi'a da wato ainihin yanda Allah ike mu'amalantar mutane, zaka ga tuntuntuninsu ya karanta a cikin mu'amalar Allah da mutane. Zaka ga komawarsu zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bushashshiyar komawa ce wadda babu fahimta a cikinta. Zaka ga wato ainihin leƙawarsu cikin maganganun salaf kaɗan ne, shi isa ba sa iya fahimtar abin da aka fahimta. Zaka ga tunaninsu Ƙanƙanin tunani ne, gajeren tunani ne, doɗaɗɗe ne. Sai ka ga zancensu ya zama wani shirme. In sun tashi magana, za ka ji sun yi shirme ne. Sai ka ga suna mummunar addu'a ma ga wanda ya maimaita irin wannan magana ta Alhassanul Basari, wanda wato ainihin ya yi ta akan Alhajjaju ibn Yusuf Saqafi. Idan kai irin wannan magana akan shugabanninmu na yau, sai ka ga irin wa'ancan mutane masu lalataccen tunani da gajeriyar fahimta dangane da mu'amalar Allah da mutane, wanda wato ainihin fahimtarsu da hadisan manzon Allah gajeriya ce, ba sa komawa maganganun magabata, sai su ringa ganin ai mummunan addu'a kake wa, mummunan fata kake wa al'umma. Sai a wayi gari suna ma mummunan addu'a, wai bala'in in ya zo ya koma kanka, Allah ya mai da bala'in kanka bayan kai kana ƙoƙarin nusar da su ne. Sannu dai yanda lamarin yake shine kamar yanda Allah ice: "Sunnatallahi allati qad khalat min qabl, walan tajida li sunnatillahi tabdila." Sunnar Allah ce wadda haka take dama tun baya, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Sunnar Allah ko game da bayinsa ba ta canjawa. A wani waje Allah ya ce: "Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin." Allah baya canjawa mutane halin da suke ciki, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai mutane ɗin sun canja ayyukansu da suke yi na rashin kyautawa, sai Allah ya canja musu. Amma a canja wane, a zaɓo wani, wane ba zai iya ba. Ko ma waye ya zo, matuƙar dar ɗabi'ar mu lalatarciya ce, matuƙar alaƙar mu da Allah ba mai kyau ba ce, matuƙar alaƙar mu da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta daidai ba ce, to shi ma in ya zo ba zai iya mana abin da muke sa rai ba. Abin mamaki idan tashin hankali, idan kai duba a cikinmu, sai ka ga jinin 'yan baruwana yana kwaranya, ka ga zina tana hauhawa a cikinmu, ka ga shan kayan maye ya yaɗu ya bayyana a cikinmu. Idan kai duba zuwa ga halinmu yanda muke rayuwa, sai ka ga tabarruj, shigar batsa da nuna tsiraici a tsakanin ‘ya'yayenmu da matayenmu yana watsuwa. Idan ka ƙara duban cikinmu, sai ka ga mataye masu ƙara gashi da wa'anda suke ƙara musu suna yawaita a cikinmu. Idan ka kalle mu, sai ka ga mu ga ɓarauniya da ɓarawo a cikinmu suna rayuwa. Idan ka ɗaga kai ka ƙara duban mu, sai ka ga ga masu ‘yan cin hanci da rashawa a cikinmu. Idan ka ƙara duban mu, sai ka ga wato ainihin maƙoci yana zaluntar maƙocinsa a cikinmu. Za ka ga ‘ya'yaye suna saɓa wa iyayensu, su kuwa iyaye ɗin sun ƙi su tsayu akan wato ainihin haƙƙi da tarbiyya ta ‘ya'yayensu, da ma abubuwan da in ka kalli cikinmu za ka gani na wato ainihin ɓarna da fasadi da yake gudana a cikinmu, waɗanda ba wannan ba. Duk a tsakanin wannan da take faruwa kuma, idan ka ƙara duba a cikinmu, sai ka ga ba ma umarni da kyakkyawa, ba ma hani da munkari, ba ma taimakon mai umarni da kyakkyawa, ba ma taimakon wanda yake hani da munkari. Ya ‘yan uwa, a irin wannan yanayi kuma muke neman Allah ya ba mu adalan shugabanni, bayan mu kuma mun fanɗare. A irin wannan yanayi muke nema Allah ya ba mu tsaro a unguwanninmu da garuruwanmu da ƙasashenmu. A irin wannan yanayi muke tunanin Allah isa mana kwanciyar hankali a cikin zukatanmu. Ya laha min ghafla, wannan wata irin gafala ce da fanɗarewar tunani da riɓewar ƙwaƙwalwa. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha, inna safinata la tajri alal yabasi. Kana son ka samu kuɓuta, amma baka ɗauki hanyar kuɓuta ba. To ɗan uwa, ka sani, kwale-kwale fa baya tafiya akan kwalta. Baka taɓa ganin kwale-kwale yana gudu akan titi ba. Kwale-kwale a cikin ruwa ike tafiya. In kana so ya tafi, ka ɗauke shi ka je ka sa shi a cikin ruwa. Amma ka kawo shi kan kwalta, kana so kuma ya tafi, wannan yana nuna riɓewa da lalacewar tunaninka. Anna laka sahwu min sukrin wa anta mata tasihhu min sakaratin taghshaka fi nakasi. Yaushe za ka Fito daga cikin wannan maye da ka tsinci kai a ciki na tunanin shugabanni adalai, bayan mu kuma bai mu gyara ayyukanmu ba. Ya ku yan uwa masu girma, mu sani cewa idan fasikanci da fasadi ya yaɗu a cikin al'umma da zalunci a tsakaninsu ya yaɗu, to Allah zai ɗora musu wato ainihin shugabanni azzalumai su dinga ɗanɗana musu aya a hannunsu. Wannan shine sunnar Allah dangane da mutane. Allah baya ba wa mutane shugabanni sai irinsu, mutane ba za su lalace da fasadi ba, kuma Allah ya ba su wato ainihin adalan shugabanni. Allah yana ba wa mutanen banza ne shugabannin banza, yana ba wa mutanen kirki kuma shugabanni na gari. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku sani duk wani shugaba da kuka sani fa wani yanki ne, ɓalgace ne, gutsire ne na al'ummar da yake shugabanta, daga cikinsu ya fito. Idan al'ummar ba ta da mutunci, to daga cikinta ake ɗaukan shugaban, sai shi ma ya zama wato ainihin mara mutunci. Wato ainihin Mansur bin Abil Aswad ya an yi ruwaya daga Mansur bin al-Aswad yake cewa sa'altul A'mash. Mansur ya ce na tambayi A'mash, na ce masa wai me magabata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai me suke faɗa ne dangane da fassarar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun? Wannan ayar menene tafsirinta? Wannan ayar menene abin da sahabbai suke faɗa a kanta? Menene tafsirin magabata a kanta? Ya Amash, sai me kaji suna faɗa a kai? Sai Amash ya ce sami'tuhum yaqulun, ice na ji su suna cewa abin da Allah yake nufi da wannan ayar, iza fasadan nasu, idan mutane suka lalace, suka dinga saɓawa Allah, suka bar koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummira alaihim shiraruhum, sai a ɗora musu mafiya rashin mutuncin cikinsu, su ne shugabanninsu. Ka kalli wanda suke shugabantan mu yau, duk aiki na rashin mutunci da kake tunani za ka tarar su ne a gaba dai gaba dai. Mafi girman zunubi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shine shirka. Za mu tarar babu mai zuwa wajen bokaye, an yi ijma'i kan babu mai bin bokaye kamar waɗanda suke 'yan siyasa ne, suna neman madafun mulki. Idan kana maganar zina, zina mai license, za ka tarar a cikinsu ne tafi yaɗuwa. Idan kana maganar neman maza, za ka tarar a cikinsu ne ya fi yaɗuwa. Idan kana maganar kisan kai, za ka tarar su ne suke kashi kisa saboda mulkinsu, su suke ɗaurewa makasa gindi, su suke yafewa makasa idan sun yi kisa, su suke ƙin hukunta wato ainihin makasa idan sun yi kisa ɗin. Duk aikin rashin mutunci za ga idan ka kalli class ɗinsu, ka kalli gungun waɗanda suke shugabantanmu, za ga duk wanda ba su ba sai dai ya biyo bayansu. Shi ne abin da Allah ya faɗa, wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Amma mu kuma lalacewar tunaninmu ta hana mu mu gane cewa wannan magana ta sahabban manzon Allah dangane da fassarar wannan aya cewa idza fasadan nasu ummira alaihim shiraruhum, wannan yana nuna mana duk wannan abin da muke gani daga mu ne. Ya kamata mu gyara, amma mun ki mu gyara, kuma muna so shugabanninmu su gyaru. Lallai mun saba lamba. Imam Ibn Asakir a cikin Tarihu Dimashq yayi ruwaya daga Abul Jald Al-Aswadi At-Tabi'i Al-Abid, yake cewa yub'athu 'alan nasi mulukun bi dhunubihim, ana cirowa mutane shugabanni ne da zunubinsu. Irin laifin da kuke wa Allah, irin rashin mutuncin shugabanninku. Idan zunubinku yayi yawa, rashin mutuncin shugabanni da zalunci sai yayi yawa. Idan zunubinku yayi kar, zaluncin shugabanni da rashin mutuncinsu sai yayi kar. Wannan yana nuna mana mafita shine mu mu gyara kanmu, Allah zai gyara mana shugabanninmu, ko ya tafi da su ya kawo mana adalai wanda ba za su zalunce mu ba. Imamul Baihaqi Yi ruwaya a cikin Shu'abul Iman daga Ibrahimu bin Himsh yake cewa: Allahumma bima kasabat aidina sallata alaina man la ya'rifuna wa la yarhamna. Da ya ga zaluncin shugabanni sai yake cewa: ya Allah, saboda laifin da muke aikatawa ne da zanuban da muke aikatawa, sallata alaina, ka ɗora akan mu man la ya'rifuna, wanda bai san haƙƙinmu ba, wala yarhamna, kuma baya jin kanmu. Wannan ita ce hanyar magabata, ita ce hanyar tabi'ai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan suka ga zalunci a cikin shugabanci, suna tuhumar kansu ne. Mu kuma in mun ga zalunci a cikin shugabanci, muna tuhumar shugabancin ne. Shi isa abun baya karewa. Duk wanda ya tafi, idan wani ya zo sai mu ce dama gara wancan. Duk wanda ya tafi, saboda kullun ninka rashin mutunci muke yi, to tunda ƙara saɓawa Allah muke yi, to Allah sai ya dinga ƙara kawo mana shugabannin da za su wahal da mu, su zalunce mu, su ƙuntata mana a rayuwarmu, a ɗauke rashin tsaro a cikinmu, a ɗebe albarka a rayuwarmu. Subhanallah, Allah ya jarrabe mu da ƙanƙanin abu mu kasa yin maganinsa. Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa yake cewa: nazara ba'du anbiya bani Isra'il, ɗaya da wani daga cikin annabawan Banu Isra'il, annabawan Yahudawa, ya dubi irin zalunci da Buktanassar yake yi wa wato wa'anda yake mulka, irin zalunci da ike yi, ya kalli irin zaluncin da ike wannan annabi, sai yake cewa ma yasna'u bihim bukhtas, yake cewa wato ainihin ma yasna'u bihim Buktanassar. Faƙala, sai ice bima kasabat aidina, ike cewa abinda Buktanassar yake aikatawa na zalunci fa bima kasabat aidina, saboda abinda hannayenmu suka aikata ne. Sallata alaina man la ya'rifuka wa la yarhamna. Wannan annabi da ya duba abinda Buktanassar yake na zalunci, sai ya ce: ya Allah, bima kasabat aidina, da abinda hannun ya aikata ne, sallata alaina, ka ɗora akan mu man la ya'rifuka wa la yarhamna, wanda bai san girman ka ba kuma mu baya jin kanmu, saboda saba ma da muke ne ka ɗora mana irin wannan mutumi. Wannan annabin Allah ne ike faɗar wannan magana, kamar yanda wato ainihin Imam Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa. Ya ku ƴan uwa masu girma, saƙon wannan huɗuba tamu ta yau shine abinda ɗaya daga cikin magabata Ibnul Azraq yake faɗa. Saƙon gashi a dunƙule, Ibnul Azraq yake cewa: yajibu alar ra'iyya, wajibi ne akan wa'anda suke shugabanta, mulahadatu anna jawra sultani, su fahimci cewa zaluncin shugaba fa wa ummalihi, da ma'aikatan da shugaban yake aiki da su na gwamnoninsa, sakatarorinsa, ministocinsa, kwamishinoninsa, zaluncin waɗannan mutane, ya kamata waɗanda ake shugabanta su san zaluncin waɗannan mutane natijata a'maliha, sakamako ne na aikin wa'anda ake shugabanta ɗin, alha'ilu an nahji sirati sawi, wanda ya karkacewa miƙaƙƙiyar hanya, koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da al'umma suka fanɗarewa hanya, su gane sakamakon wannan fanɗarewar shine zaluncin waɗanda suke jagorantar su. Ice lima sabaqa min taqriri madluli qawlihim, saboda abin da ya bayyana na bayani, abin da za a fahimta a cikin maganar magabata da suke cewa kama takunu yuwalla alaikum, yanda kuke haka za a ba ku shugabanninku. Ɗaya daga cikin shugabanni da suka gabata An zarge su da yin zalunci. Sai wasu baitukan waƙa ice: "Nasabtumul jawra li ummalikum wa nimtum an su'i af'alikum." Ice kuna danganta zalunci ga shugabanninku, wa nimtum an su'i a'malikum, amma kun yi bacci dangane da munanan ayyukanku da kuke aikatawa. Wane ne yake zama a majalisarsu da suke zagin shugabanni, a ce yau ba shugaba za a zaga ba, a zuba faifan zina da ta yawa a cikin mutane, a tattauna, a soki zina, a soki mazinata, a shirya yadda za a yaƙi zina, a yaƙi mazinata? Wane ne yake haka? Wane ne idan an zauna a majalisarsu ta zagin waɗanda suke jagorantarsu yake kawo faifai na cin hanci da rashawa, a yaƙi cin hanci da rashawa, a yaƙi masu karɓa da masu bayarwa don a gyara al'umma? Wane ne a cikinmu idan ya samu dama a ofis ɗinsa wani kuɗi ya zo wucewa ba zai tare ya yanki wani abu ba? Wane ne a cikinmu yake ƙoƙarin kare wato ainihin haƙƙin maƙocinsa, har ma ake tattauna matsaloli na wato ainihin haƙƙoƙin maƙota a majalisa, a soki masu tauye haƙƙoƙin wato ainihin maƙoci a majalisa, a nuna ba daidai ba? Wane ne ike yin haka a cikinmu? Wato ainihin mun yi bacci daga zunubinmu, amma kuma da mun farka daga baccin da muka yi daga zunubinmu, faifan da za mu sa shine na zagin shugabanni, wai sun zalunce mu. Ba a ce fa ba abin da suke ba zalunci ba ne, ba a ce ba su zalunce mu ba, amma abin da ake cewa shine mu nutsu, mu gane daga ina matsalar take. Idan ka san daga ina matsala take ne za ka iya maganinta. Amma in ka ruɗe, ga typhoid yana damunka, kana shan maganin hawan jini, ba za ka taɓa warkewa ba, billahi al'azim. Idan muka gane matsalar daga gare mu ne muka gyara, to Allah subhanahu wa ta'ala zai gyara mana. Ice: "La tansibul jawra ilaihim fama ummalukum illa bi a'malikum." Yace kar ku ringa danganta zalunci ga shugabanninku. Yace su fa shugabanninku ba komai ba ne face ayyukanku. Idan kuka yi aiki na gari, shugabanni na gari. In kuka yi fanɗararren aiki, fanɗararrun shugaba. Tallahi law malaktum sa'atan, ice wallahi ku da kuke zagin mu, wallahi law malaktum sa'atan, da za a ba ku shugabanci na ɗan wani lokaci, ko a lissafinmu na yanzu ka ce na awa 1 ko na wasu mintuna, a ba ku kuɗa na shugabancin, ya ce lam yakhtur al'adlu ala balikum. Ice wallahi adalci ko zukatanku kun ma manta da adalci. Ana ɗora ku a shugabancin, wallahi za ku manta da adalci. Nawa nawa ne a cikinmu da su muke taruwa mu zagi waɗanda suke shugabantar mu suna zaluntar mu, Allah ya bankara ya buɗa ya shigar da su suka zama shugabannin, suka manta zagin da suka yi a baya. Nawa nawa ne, nawa nawa ne ba za ka iya lasaftawa ba. Da da shi ake zagin suwa ne, amma yanzu ya zama shugaban, ya daina zagin su. Yanzu matsala da muke ciki ta harkar ASUU strike da ake, 'ya'yan talakawa suna zaune, wani wallahi tsawon wannan lokacin ko an koma makarantar ba zai koma ba. Karatun ya lalace kenan. Wani tsawon wannan lokacin wallahi ya shiga shaye-shaye. Wata wani tsawon wannan lokacin a cikin mata, wallahi tarbiyyarta ta lalace, yanzu ta fara bin mazaji. Dama abin da watakila yake ɗauke mata hankali ta zama busy shine karatun. Daga ina kike? Makaranta. Ta dawo duba karatun da aka yi mata, yanzu ta zauna a guri ɗaya, babu abin da take sai chatting, ta yi TikTok, ta yi kaza, ta yi kaza. A nan za ta gamu da wani namiji da zai lalata tarbiyyarta. Duk sakamakon wannan yajin aikin, banda waɗanda suke cikin tasku da tashin hankali. Ka ɗauki duk university ɗaya, ka je cikin university ka lissafa masu photocopy wanda da wannan ne suke riƙe iyalinsu, yanzu abin ya tsaya sama da wata 6. Ka duba masu typing, ka duba masu tallan gyaɗa, ka duba masu sayar da abinci a wajen, ka duba masu harkar sufuri da suke ɗaukan ɗaliban su mai da su gida, ka duba, ka duba. A university ɗaya za ka iya lissafa sama da mutum 10,000 da abincinsu ya tsaya wallahi. Tsakanin 'yan talla, 'yan abinci, 'yan photocopy, 'yan kaza, 'yan kaza ya tsaya. Wanda shugaban ƙasa ya danƙa wannan tattaunawar da in ya je ice wa shugaban ƙasa a yi kaza don ASUU ta komo aiki, da fa a cikin 'yan ASUUn yake.
A cikinsu yake, lakcara ne ɗan uwansu, kuma yana da rubuce-rubuce da ya yi kaca-kaca da gwamnatin baya a kan dai matsala irin wannan ta yajin aiki. Yanzu shine a kujerar. Wancan adalcin da ya ringa kira ya manta. To haka ɗabi'ar mu take, da a lalace ake. Shi isa shugabanninmu ma suke lalatattu. To ya kamata mu gano a ina matsalar take don mu gyara. Ya ce tallahi law malaktum sa'atan lam yakhdur al-adl ala balikum. Abinda za mu rufe da shi shine maganar Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin. Ya zo yayi magana akan Umar bin Al-Khattab. Abu ne sananne a cikin wannan al'ummar, idan ana maganar adalci, ana maganar shugabanci na kowa ya ji daɗi, babu abun buga misali kamar Umar bin Al-Khattab. Sannan a biyo bayansa da jikansa Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz ya yi tarjama ta Umar, ya yi bayani na adalci na Umar. Sayyidina Umar yana Amirul Mu'minin, shugaban muminan duniya baki ɗaya. A ƙarƙashin gwamnatinsa yana da rundunar da babu wata masarauta da za ta lakacewa musulunci hanci face sai ya tura su sun daka mata kashi. Sufafawa da ake magana yanzu Amerika, a lokacin gwamnatin musulunci ita ce sufafawa. Umar bin Al-Khattab kuma shine shugaban, amma za ka zo ka tadda shi yana bacci akan yashi. Ɗaya daga cikin magabata ya zo ya ga Umar yana bacci akan yashi, ya kalle shi ya ce, kaya adalci sai hankalinka ya kwanta, da hankalinka ya kwanta kuma sai ka yi bacci. Wa'annan da kuke gani suna abin da suke yi, wallahi da yawa sai an sha ƙwaya ko an yi allura ake bacci. Idan za a fito ta talaka kuwa, sai an sa jami'an tsaro sun tattare talakawa, kuma ai ta gudu a mota. An sa mata baƙin gilas, ba a ma san a wacce yake ciki ba saboda tsoro. Amma ga Umar bin Al-Khattab yana bacci, runduna ya tura ta kuma filin yaƙi tana yaƙar arna. Baya tsoron wai kan wani arne ya silale shi ya taho ya zo ya kashe shi, saboda yayi adalci. To yayi bayani na adalci a shugabancin Umar bin Al-Khattab. Ku kalli abin da Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya ce, sai ce hakaza kanat siratul khulafa. Ice haka tarihin khalifofin annabin nan guda huɗu suka kasance: Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, Abul Hassanain. Su hudun nan haka shugabancinsu ya kasance cike yake da adalci. Bal Uthmanul Khamis a cikin littafinsa Hiqbatun min at-Tarikh ya ce daga cikin abin da yasa aka yi wa Sayyidina Uthman tawaye ta kai har aka yanka shi, ice tsabar jin daɗi da yawa al'umma yawa. Lokacin za a riƙa bin gida-gida da zuma, wa zai karɓi zuma? Ba fa abinci ba, zuma. Sai mutum ya buɗe ƙofa, menene? Ai ma'aikatan Amirul Mu'minin ne suka kawo zuma. Sai a ba ma buƙata, a tafi, saboda tsabar wadatuwa. Haka suka shugabanci mutane. Ice to haka shugabancinsu ya kasance fi sadri hazihil umma, a farkon wannan al'ummar ta musulunci bayan barin duniyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekara 30 da wani abu ɗin nan na khalifancin su, farkon wannan al'umma haka abin ya kasance, adalci a cikin shugabanci. To amma me ya jawo haka? Sai Sheikh Salih Al-Usaimin ya ce hina kanatir ra'iyatu qa'imatan bi amrillah, lokacin da wa'anda ake shugabanta suke tsaye akan umarnin Allah. Idan kaga sun yi, Allah ne ya ce ku yi. Idan kaga sun bari, Allah ne ya ce a bari. Ya ci gaba da bayani, ya ce kha'ifatan min iqabihi. Ice lokacin al'ummar tana tsoron azabar Ubangiji. Waye a cikin me yake tsoron azabar Ubangiji? Sai wani rashin mutuncin za a gane baya tsoron Allah zai mar azaba.
An kama gawa fa za a sa ta a cikin kabari, wanda ya kama gawar wayarsa tana gaban aljuhunsa za ta faɗo, ya riƙe ya miƙo, wai bai damu da wa ya miƙa wa ba, yana zaton a gurin da ake jin tsoron Allah ne ya miƙa, tafiyar wayar kenan. Duk wanda ya san masallatanmu baya ajiye takalminsa mai tsada a bakin ƙofa, saboda wani zai zo masallaci ya sace. Nawa nawa ne suka shiga masallaci suka kwance fankokin masallaci? Kai, an taɓa rawaitowa a wata unguwa nan gabas, wani ya je satar fankokin masallaci, ƙur'anan masallacin ya jera ya taka ya hau ya kwance fanka. Irin wannan kuma yana tsoron Allah? Wanda Allah, wadda Allah, Annabi ya ce Allah ya tsine wa mai ƙara gashi, ya tsine wa wadda ta ƙara, amma har yanzu tana ƙarawa, tana ƙarawa yatta. Wannan ta kalle ka ta ce ma tana tsoron azabar Allah. Allah ya ce ya tsine wa wanda ya bada cin hanci da rashawa, ya tsine, Annabi ya ce Allah ya tsine wa wanda ya bada cin hanci da rashawa, ya tsine wa wanda ya karɓa. Har yanzu yana bayarwa kuma yana karɓa. Wannan ya ce ma yana tsoron azabar Allah. Allah ya ce mai cin wato ainihin riba ya shirya yaƙi da Allah da manzon Allah. Har yanzu ga ta nan a cikin mu. Waye ma zai saurare ka kana ce mar wai kai ya ci riba? Wannan mutanen sai su ce ma suna tsoron azabar Allah. Muhammad bin Salih Al-Usaimin ice abin da ya faru lokacin al'ummar kha'ifatan min iqabihi, suna tsoron azabar Allah, rajiyatan li thawabihi, burinsu da fatansu shine me za su samu a wajen Allah, lada na wajen Allah. Za su iya haƙura da duniya da duk abin da yake cikin wannan duniya ɗin saboda su samu sakamako mai kyau a wajen Allah. Mu kuma yanzu za mu iya haƙura da duk abin da za mu samu a wajen Allah saboda mu samu wannan duniyar. Haka muke rayuwa. Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya ce falamma baddalatin ra'iyya, lokacin da wa'anda ake shugabanta suka canja, wa ghayyarat, suka tashi daga kan waccan ɗabi'a ta magabatansu, wa zalamat nafsaha, al'umma ta zalunci kanta, ice tabaddalat ahwalur ru'ati, ice shi ma sai ɗabi'ar shugabannin ta canja daga adalci irin na alkhulafa zuwa ga zalunci irin wanda muke gani yanzu. Wa kama takunu yuwalla alaikum, ice dama kuma yanda kuke haka Allah yake ba ku shugabanninku. Allah ya shiryar da mu, ya sa mu mu zama masu da'a a gare shi, ya azurta mu da shugabanni adalai. Allah muke roƙo ya yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah mun tuba ba dan halin mu ba, Allah ka yafe mana. Allah ka canja ɗabi'un mu, ka canja ɗabi'un shugabanninmu. Allah ka azurta mu da damuna mai amfani. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah da garuruwan mu, Allah da unguwannin mu. Allah ka azurta mu da shugabannin da suke son mu, ba waɗanda mu muke son su ba. Allah ka canja mu, ka canja halin shugabanninmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumul.